Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina miƙa ta'aziyya ta ga al'ummar yankin ƙaramar hukumar ta Anka da kuma sauran ƙauyukanmu waɗanda wurin jihadi na taimakawa bisa ga ibtila'in da ke ta faruwa a wajajenmu, tare da askarawanmu da 'yan sa-kanmu da waɗanda suka ba da gudunmuwarsu domin su ga an samu zaman lafiya a cikin wannan yanki bisa ga ƙuduri na mai daraja gwamna. Aka samu akasi, wa'annan miyagun mutane suka yi musu kwanton ɓauna, suka yi musu abin da suka yi musu. To muna jajanta bisa ga dukkanin 'yan uwansu da zuri'arsu da mu kanmu da ƙaramar hukumar ta Anka baki ɗaya. Da fata Ubangiji Allah ka ji ƙan wa'annan bayi, ka gafarta musu. Darajar watan da ya gabata na Ramadan, kuma darajar manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka ji kansu da rahama, gafarta musu. Kuma Allah ka karɓi shahadarsu saboda sun yi aiki domin neman ceto. Kuma wannan dama haka aka so bawa wurin taimako ya samu kanshi a irin wannan yanayi. So muna kyautata zaton in Allah ya so ya yarda za su samu rahama Ubangiji, da fata Allah ka ji kansu da rahama, ya sanyaya masu makwancinsu, ya ba 'yan uwansu hanƙurin rashinsu. Kuma ina kira ga sauran 'yan uwa waɗanda suka ɗauki nauyi, waɗanda suka ɗauki sa zuciyarsu da za su ci gaba da irin wannan aikin, tun daga na askarawa wanda mai daraja gwamna ya ɗauki nauyinsu da ba su wasu haƙoƙa da ba su abubuwan hawa domin sun nuna za su iya taimaka ma al'ummarsu. Da kuma su kansu 'yan sa-kai waɗanda suka ga cewa suna cikin damuwa da uƙuba na damuwa da suka su ma ya kamata su fito su ba da tasu gudunmawa domin a kawo ƙarshen wannan fitinar da ake samu a cikin wannan jiha da ƙasa. So ina kira gare su kar wannan abu ya zama masu abun fargaba ko abun tsoro. So in Allah ya so ya yarda, Allah ne tare da su, kuma Allah zai taimake su. Duk lokacin da ka ƙudurta abu alheri, to akwai Allah cikin wannan abu. Kuma rashin rayuwa a cikin wannan ba wani abu ba ne. Don da ka je ka salwanta rayuwarka wani ɓangaren da ba daidai ba, so ƙara rayuwarka ta salwanta inda kowa yake kallon Allah ya so ya yarda akwai rahama tare da kai. So ina kira ga al'ummarmu da wanda Allah ya ba ikon ganin cewa suna iya ba da tasu gudunmawa bisa ga ƙoƙarin mai daraja gwamna. So kowa ya hito ya ƙara ba da tashi gudunmawa, ba za a karya ba, ba za a tsorata ba, domin a ga cewa an samar da zaman lafiya a cikin wannan yanki na wannan jiha tamu da kuma ƙaramar hukumar mulkinmu da ƙauyukanmu. Sauran al'umma kuma a ci gaba da addu'o'i wa'anda suka kamata, saboda babu abin da ya kai addu'a, saboda kowa ya san wannan abu da ke faruwa tsari ne na Allah. Amma duk da haka nan ba an ce mu yi kwance ba, shi ya sa mai daraja gwamna ya ga cewa zai iya nashi ƙoƙari, mu ma mu yi namu ƙoƙari, kuma al'umma suna nan suna yi. So a dage da ci gaba da yin addu'o'i domin a samu ƙarshen wannan fitina. To don Allah ya so ya yarda, Allah ya shiga cikin abun, abu kaɗan ya rage mutane su ƙara jurewa da wa'annan wahalolin. Don nasara ba ta zuwa lokaci guda, daɗi ba zai zo lokaci guda ba, sai an wahala. To duk lokacin da aka wahala, in Allah ya so ya yarda za a ga duk wanda ya wahala zai ga ya samu. So don haka ina kira ga al'ummarmu na ƙaramar hukumar ta Anka da mu jajirce, kuma mu yi ƙoƙari duk wanda ya san cewa akwai wani ɗan uwan shi ko wani wanda a maƙwabcin shi ko wani wanda a ɓata gari a cikin wannan gari na Anka da ƙauyukan Anka. So ba buƙatar rufin asiri, ba maganar ɓoyewa, a hito hili kowane na a sanar da shi domin a kawar da wanda bai neman zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da kuma garinmu da ƙauyukanmu. Fatan Ubangiji Allah ka yaye mana dukkanin damuwa, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Anka da ƙauyukanta da jihar Zamfara baki ɗaya. Godiya ta musamman zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda yake da ƙarfin ikon mulkin shi ne wanda Allah ya ba shi, ya ga cewa ya dace ya ƙirƙiro da wasu hanyoyi na ɗaukar wa'anga 'yan sa-kai a wa'annan askarawa domin su taimaka ma jami'an tsaro wurin yaƙi da wa'anga miyagun mutane. Ba ƙaramin ƙoƙari mai daraja gwamna ya yi ba na wannan hikimomin da ya yi Saboda an sha yi ana yi. Kowane shugaba ya zo zai zo da tashi hikima, zai zo da abin da ya zo. Amma shi da ya zo nashi lokaci, mun gani mun tabbatar da cewa da gaske kai ya yi ƙoƙari har da samun musu da bindigogi da abubuwan hawa domin su ma su zan suna da abin da suke iya kare kansu, ba kawai suna tafiya cikin daji ba tare da suna da abin da suke yi ba. So a haƙiƙanin gaskiya wannan muna ƙara mai daraja gwamna, muna ƙara godiyar mu gare shi bisa ga wannan ƙoƙari da ya yi da kuma kulawa da yake yi a duk lokacin da aka samu wani akasi na wata damuwa ga wani ba'askare wanda aka samu ibtila'i da ko ya rasa ranshi ko ya rasa lahiyar shi, yana iya ƙoƙarin shi domin ya ga cewa ya kyautata wa iyalan shi. So muna godiya, Ubangiji Allah ka saka mashi da alkhairi, kuma muna ƙara roƙa mishi Allah tare da shi da duk wanda a tare da shi cikin gwamnatin shi, Allah ka ba su ikon tashi tsaye domin a ci gaba da wannan yaƙin da wa'annan 'yan ta'adda kamar yadda yake yi. Saboda da mai daraja gwamna ƙudurin shi da ƙoƙarin shi, abin da ya rage mishi samun maƙarabai masu ƙara taimaka mishi na kowace ɓangare a cikin wannan jiha. To da wannan abu da yanzu insha Allah rabbi an kai ƙarshen shi. Amma duk da haka nan Allah na shiga cikin lamarin shi, yana taimaka mashi. So muna kira ga sauran 'yan uwa da a cikin wannan jiha da su hito su zo su ba da gudunmawarsu ga mai daraja gwamna ga tausayawa ga al'ummar jihar Zamfara domin a samu kawo ƙarshen matsalar fitintunu da ake ta fama da su. Matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara ba matsalar siyasa ba ce, ko babu siyasa a cikinta, sai dai waɗanda suka mai da ita siyasa. Don haka ba illa ba ne tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, mutanensu su zo su haɗa kai domin a yaƙi wannan fitinar da ake yi. Samun nasarar da ake tunanin in an samu, ba mai daraja gwamna ɗaya ba ne ya samu nasara, don ba mutanen shi ɗaya ba ne mutanen PDP a cikin wannan jihar ta Zamfara. Jihar Zamfara ta ƙunshi kowace irin jam'iyya da akwai, akwai mutanen ta ciki. To da haka ya zama wajibi ga kowane irin mutum, duk inda yake ɗan jam'iyya ta kowace jam'iyya ce, haƙƙin shi ne ya hito shi ma ya bai da gudunmawar da ya kamata domin a kare al'ummar shi. Ƙoƙarin da mai daraja gwamna ya kamata a ce al'ummar jihar Zamfara su ƙara jinjina da godiya gare shi bisa ga wannan kulawa da yake yi. Na tabbatar da da a ce sauran abokanan adawa da za su iya hitowa su bai da gudunmawar da ya kamata irin wadda ya ba da, to in Allah ya so ya yarda da yanzu ga matsalar ta zama mana labari. Duk da komi na da lokaci wanda Allah ya yanke mishi. So muna fata Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen wannan fitinonin da muka ta fama da su, ya ba mu zaman lafiya. Makisatanmu da masu yi ma abun ba da wata manuhohi daban-daban, muna roƙon Allah ya fahimtar da su, kuma in suna da rabon fahimta, amma su rabon fahimta kuma Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya baki ɗaya. Kuma da wannan nake ƙara yi ma jama'at ƙaramar hukumar ta Anka da shi kanshi mai daraja gwamna murnar ganin watan sallah da ya gabata da murnar gama azumin mu lafiya, da fata Allah ya karɓa mana dukkanin ibada da muka yi a cikin watan da ya gabata na Ramadan, da kuma inda muka samu gaba yanzu. Allah Ubangiji ka ba mu kyakkyawar rayuwa mai albarka, ya ba mu dukkan abubuwan da za su iya zama alheri a cikin wannan jiha tamu ga dukkan al'ummar musulmi. Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma shi kanshi mai daraja gwamna, ayyukan da ya ɗauko na alheri na ciyar da wannan jiha gaba. So ina kira gare shi da ya ƙara ci gaba da zage dantse da ya ga cewa wannan ƙudurar nashi Allah ya taimake shi ya ci gaba da su. Sauran abubuwan da ya rage mishi gyara ne kuma wanda duk inda ka buga ba za a rasa inda wata matsala take ba. So Ubangiji Allah ka iya mishi ya ba shi ikon gudanar da abin da a daidai ga jama'a da suka wahala da shi da ma wa'anda haƙoƙansu yake kan shi. Da fatar Allah ƙara ba shi nasara akan mulkin shi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon ci gaba da mashi ɗa'a da biyayya da nuna mashi abin da a daidai da hankuri da abin da muka tunanin mu samu ba mu samu ba. Allah ka ba mu ikon juriya da dukkan abin da muke tattare da shi da ikon Allah.